To Allah zai sauƙaƙa ma hanyar zuwa aljanna. Mun gane abin sosai? Kaga wannan yana nuna mana falala ta neman ilimi na addinin Musulunci. Kamar kaga yau abin ya juye, ba shi ake yi ba. Mutane na barin ƙasashen su je wata ƙasa domin ilimin boko, na cin tuwo da shan kunu da raggansawa da zanen wurin zama. Mutane na barin jihar su su je wata jiha. Mutum na iya barin local government ɗin su je wata local government. Mutum ya ban mata ne da ɗiya, wani har da jikoki ma da komi, kuma duk ya zube su ya taya wata ƙasa. Ya je ya ƙaro karatu saboda kunu ya ƙaru. Dori lita 20 aka sha gida ne, yanzu yana son a rinka san lita 20 na kunu a lita 50. Dori plate kaza 50 ake ci na tuwo gida ne, sun kai su koma plate 75. Don haka yana iya barin ƙasar soje wata ƙasa, yana iya kaza ya yi kaza. Ba laifi ba ne, ba haramun ba ne don mutum ya wannan. To a lokacin da kake yin wannan, ka tabbatar da addinin ka ma kana mana, ko ka riga ka yi ma addinin ka wannan tuni, yanzu kana nan kana kaza ne, ko kuma ya zama na ko da kake wannan kana yin wannan. Amma yana cikin kuskure babba da muke ciki yanzu, ba 'yan birni ba, 'yan ƙauye ba, yara ba, ba manya ba, gidan malamai ba, inda ba na malaman ba, haka ake ta tafiya, ba malamai ba, ɗiyansu ba, matansu. Kowa duk da matan aure suna iya barin gidajensu har garuruwansu har jihohinsu su je wani wuri daban su yi karatu. Ki tabbatun ma ɗiya maza har ɗiya mata suna wannan. Ɗauki yarinya daga Najeriya ta tai har Turai ta yi karatu na addini, abin nan na boko, ta dawo da digirin ta na kaza na kaza na kaza, ko digiri na ɗaya ko na biyu ko na uku. Ko da za ta dawo ka tambaye ta matsalar jinin haila da jinin nifas da jinin istihada, if bata san gaba ba bale baya ba. Kaga wannan banda maka lokaci ne, mutum bai masa abin da kawo shi duniya. Kaga illa ne. Ko da zaka tambaye ta aure za a mata meye haƙƙin mijinta akan ta, haƙƙoƙa 30 namiji, ko guda biyar bata sani ba. Illa ita kawai ta dai samu mai mota, mai gidan kai ne, mai kaza, shi kenan buƙatar ta samu miji mai aiki, shi kenan abin. Shi ma da zaka tambaya aure zaka meye haƙƙin matarka akan ka, bai san abin da ake ba. Akwai haƙƙoƙi 30 akan miji na matar shi, bai san abin da ake. Shi abin da ke ne aure ɗaya zai ya samu wata ƴar fara doguwa, shi dai kawai yanzu zai biya buƙata ta yi ta jinsi, ta jima'i kawai shi ya buƙata shi. In ya tashi fita ta yi kwalliya ta fita, a ga cewa eh, ya samu mata. Kaga baka san abin da ake ba. Da kai da bunsuru yadda yake mu'amala da akuya ba ku da bambanci. Yadda jaki da jaka suke yi a titi ba ku da bambanci. Baka san abin da ake yi ba, kai ma dabba ne kawai. Bambancin ka kawai da dabba hankalin da kake da. Shi kenan nan ɗaya na ka tsaye da dabba. Ilimin da ake son ka samu, ba ka da ilimi yadda dabba ba ta da, kai ma haka. Yadda barbara a gaban ka ga aure biɗan mai kyau, shi ma dabba shi ma abin da a gaba ne kenan. Wancan ya barbara, wani ina haƙƙin wanda ya barbara da ita, ina haƙƙin ɗiyan da za ta samu, kai ma baka san abin da ake yi ba. To wannan illa ce babba. Mutane su mai da hankalinsu ga abin da ya kamata. Ba laihi ba ne, ba haramun ba ne ka bar ƙasa ku ka je wata ƙasa ka nemi ilimin boko, ka yi kasuwanci, ka tabbata addinin ka, ka san wajibinka. Wannan biɗan tuwo ne, biɗan kunu ne, bai da bambancin da in buɗe shagon sai da abinci, in na ga bai tafiya in canza in mai sai shagon tufafi, in na ga bai in mai da shi shago na cosmetics. Kawai bai da bambanci da wannan takardar ta boko da kake biɗa. Kana iya sai ka ƙare radda ka an so certificate tifa ta hauka da kai da ɗan kabu kabu duk a janaza, shikenan an ƙare. Kwalin ka bai da bambanci, ko a bashi yara su ta tada biro, ko a ba mai sai da kosai ta rinka kulla kosai da takardun bokon ka, duk guda ne. Kuma ba mai tambayar ka a kabari what is a noun, what is pronoun, what is kaza, digiri gare ka, NCE gare ka, diploma gare ka, PhD menene, ba ruwan mala'iku, ba ruwan Allah da wannan, ba ruwan kowa da wannan. Abin nan dai da kake nema, Allah shi za a tambaye ka. To mu lura da waɗannan abubuwa ƙwarai da daman mu muna da daman wannan ba mu. Mutum ya tashi unguwarsu akwai malamin da ba kai ba, duk da baban kauri ne ya karatu, gogaggen malamin zaure, ya goge a mazhaban Malikiya, sai ka bi garkar gida ne ka wuce wai, amma har ka ƙara digiri shekara 6 a firamare, 6 a secondary, 5 a jami'a, in ma baka haɗu da jarabawa boko ba kenan. In baka haɗu da jarabawar boko ba kenan. Amma wai a halari ma baka sa abin da ake yi. A halari ma, a halari baka sani in matsala ta kama ka a sallah, baka san da ake kane kanci waya ka assalamu alaikum ka sake sabuwa. To kaga kai baka ma san abin da ya kaka duniya. Da ka samu digiri baka san yadda ake kanikancin sallah ba, gara ba ka da digiri ba ka iya karanta A zuwa Z, amma ka san yadda ake kanikancin sallah, babu sahawi na ahalari na kanka, ya ka samu digiri amma baka san wannan.